Menene? To yaro, ka sa fura a gaba ka zo kana rusa kuka? Menene? To in banda ma tsabar rashin godiyar Allah, Allah ya rufa maka asiri, kukan me za ka yi? Yaro, menene? Ka faɗa min mana.
No be juju be that.
Wato wannan rayuwar baba, kai dai kawai ka ga mutum.
Ah, to dama wani mutumin ai mugu ne.
Wai abokina Sadi da shi za a haɗa baki a shushe ni. Tsakanina da Sadi sai dai Allah ya saka mun. Aradu ba zan taɓa yafe masa ba, mugu ɓarawo.
Me ya maka ne wai?
Wai ina zaman zamana, ina lallaɓa kaina, ina gudanar da kasuwanci na a cikin lumana. Haka kurin Sadi ya zo yake faɗa min wai akwai wani sabon kasuwanci wai na masu kuɗin duk duniya. Wai ka saka kuɗi kaɗan ka kwashi kuɗaɗe masu yawa. Ashe ni za a kwashe.
Kasuwanci ne na masu kuɗin duk duniya. Za ka iya fara da 50,000 ko 100,000 ko ma miliyan.
Sai da ya gama min daɗin baki har na yadda da shi. Na tattara kayan shago na rankatakaf na siyar na siyo salula. Ashe ni ban san cewa salulan nan masifa za ta zama min ba.
To me na kuka? Ita rayuwar duniya na ai up and down ce. Idan ma banda abin ka, me abin damfara? Kayan shagon da ka siyar ba salula ka siyo ba? Waya ka siya fa. Ai sai ka gode wa Allah ma. Wane irin kasuwanci ne na masu kuɗin duniya?
Cewa yayi wai shi wannan kasuwanci wai sai mutum yana da waya sannan kuma yana da jari sannan zai iya yin shi. Shine bayan na sai da kayan shago na na siyo waya. Na je rigar mu na sato manya-manyan shanun babba guda uku na kai su kasuwar dabbobi na siyar da su.
Kowace ɗaya na siye ta 400,000.
Muka zo aka saka kuɗin nan duka aka fara wannan kasuwanci da su. Rana ta farko suka turo min 30,000, rana ta biyu ba su turo ba, rana ta uku ma ba su turo ba, wai ashe har sun feshe.
Ah, to kai da ka sato shanu, ai kayan sata daman ba su da wata albarka.
Ba wannan bane abin tashin hankalin, wai ashe lokacin da na sato shanun nan Baffa yana kallo na, wai ya ɗauka kiwo zan tafi. Shine bayan na dawo yake tambaya ta ina shanunsa. Shine na yi masa ƙarya na ce shanun suna gidan gonarsa suna kiwo. Yanzu babban tashin hankalin shine idan Baffa ya je gidan gonan nan bai gansu ba, na shiga uku.
To me abin tashin hankali? Ita fa rayuwar duniyar nan da kake gani up and down ce.
To ina cikin wannan halin, ina cikin jimami, na yanke shawarar na maka Sadi a kotu. Sai ɗazu wani yake faɗa min ashe Sadi ya gudu Lagos. Shi ne fa duk takaicin duniyan nan ya ishe ni, na ga rayuwar duniyan nan ma ba ta da wani amfani. Shi ne na je na siyo furan nan. Bayan na siyo furan nan, na shiga wani kanti na siyo madarar fiya-fiya. Na zazzaga a cikin furan nan ina jira in sha in mutu kawai.
Eh?
Madarar fiya-fiya ina jira in sha in mutu. Kuma gashi kai ka zo ka shanye furar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaro, ba kai ne da kuka ba, ni ne da kuka, ba kai ne da kuka ba, ni ne da kuka yaro. Yaro, ba kai ne da kuka ba, ni ne da kuka, ba kai ne da kuka ba, ni ne da kuka, wayyo duniya, wayyo wayyo. Ba kai ne da kuka ba, ni ne da kuka.
Saboda me?
Yaro, ba kai ne da kuka ba, ni ne da kuka, ba kai ne da kuka ba, ni ne da kuka.
Kai ne da kuka ko ni ne da kuka?
A gidan uwarka ni da kakarni.
Ba ka she rayuwar duniyan nan up and down ba she?
Yo wani irin up and down kuma yaro, ba kai ne da kuka ba, ni ne da kuka, wayyo wayyo wayyo. Ba kai ne da kuka ba, ni ne da kuka, salamu alaikum duniya, salamu alaikum duniya, salamu alaikum duniya.
Kaga baba, kwantar da hankalinka, ban zuba ba, ina shirin zubawa ne Allah ya sa ban zuba ba.
Allah yaro ka girgiza ni.
Ka girgizu.
Wallahi na girgizu.
Ni ma na fasa shan fiya-fiya.
Lallai wannan shine kwaɗayi mabuɗin wahala.
Baba, to ɗan ƙarasa shanya furan mana.
Mun gode da kallon wannan shiri namu. Kar ku manta, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa. Muna ƙaunar ku, za mu ci gaba da nishaɗantar da ku da ɗebe muku kewa. Sai mun haɗu